Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Za mu je ga rukuninmu na taurarinmu a yau. Da fatan za a kasance tare da mu domin ganin yadda wannan rukuni namu zai kasance. A don haka, idan mai kallo ya shirya, bari mu kai shi ga rukuninmu na taurari, a inda za mu kasance tare da MD Anas. A yi kallo lafiya.
Sunana Muhammad Anas Abubakar, wanda aka fi sani da MD Anas.
MD Anas. To menene ma'anar MD din?
To MD kamar abbreviation ne na Muhammad din.
Ok, na ɗauka kamar managing director ne.
A'a, ba haka ba ne.
To Malam Muhammad Anas, ko za mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka?
Na'am, kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin rayuwa na shine ni dai haifaffen Gamboru Ngala ne, wani gari a jihar Borno. Kuma sannan na yi nursery school ɗina a Silver Bell Nursery and Primary School da ke Sabon Birni Street, Kawo, Kaduna. Na yi primary ɗina a Army Children's School, New Cantonment D da ke nan barikin sojoji a Kaduna. Sannan na yi JS ɗina a Dr. Ahmad Muhammad Makarfi da ke Hayin Banki. Haka kuma na yi SS ɗina a Best Start Comprehensive College da ke Mando, wanda kuma a halin yanzu ina jami'ar jihar Kaduna.
To Malam Muhammad, ina fatan dai ba kai ma koran
To ai tare muka taho.
Baran karasa ba.
A tare muka taho ai.
A'a, ni gajere ne, kai kana da tsawo, kaga akwai bambanci.
A to dama ai na ake a wannan.
Ka san a rago ma akwai dogo za ce ba. Za ce wannan Yawwa, mu kuma gajeru za ka ji an ce 'yan ƙasa ne.
Bakin haure ne ko? To ai to yanzu gajere yanzu ana arewa kaga gajeren rago ai dama shigowa da shi aka to ka kai aka shigo da kai kenan.
A, ɗan ƙasa ne. So Malam Muhammad Awal, gashi duk kayi wayannan karatu a gurare daban-daban har zuwa makarantar sojoji. Kuma ya kamata ce mun ganka da bindiga a rataye, kai ma ka je kwato ƙasa. Amma yau gashi ka shigo layinmu, wato harkar Hausa film industry.
Eh, gaskiya ne, ai da mun ban muku wancan fanni ne, ku ku tare mana, mu mu tare muku nan.
Bari mu dai nan. Ba mu da leƙe-leƙe da ɗauke-ɗauke, amma na hotunan jama'a. Ba wai na sata ba.
Gaskiya ne.
To ta yaya kai sha'awan wannan harka ka shigo?
Eh to gaskiya ni na fara sha'awan harkan fim tun ina primary. Amma gaskiya babban fim ɗin da ya fi ja min hankali da in shiga harkan fim shine fim ɗin Sangaya. Shine fim ɗin da ya fi ja min hankali kenan da shiga harkan fim.
To ko Ka san akwai abu guda ɗaya da za ka ga a rayuwa ya burge ka, kamar menene a cikin fim ɗin da ya burge ka kawai ka ji kana son?
Wato gaskiya babban abin da ke burge ni, ni ina son creativity. Wanda aka ce creativity kamar ƙirƙira. To lokacin ina primary ina imagining in ga wai ya ake ƙirƙiran ai abu kaza da abu kaza kuma su zama kaza. Dan ba zan taɓa manta ba lokacin da muke irin bikin fita daga primary ɗin nan da ake. A lokacin ina ta imagining ina ma da za a ce in haɗo 'yan rawa da sauransu da masu kiɗa, in ga an yi kiɗa an yi rawa a lokacin yadda ake live da sauransu. Lokacin duk ban san duk yanda ake irin waɗannan abun ba. Although dai tun a lokacin na iya ƙirƙiran waƙa. Saboda ko a lokacin da za mu fita daga primary ina ɗaya daga cikin wanda aka ba muka ƙirƙiri waƙan wannan fita daga makaranta da ake yi ɗin nan. Ina ɗaya daga cikin nima wanda aka bani dama na ƙirƙira kuma muka zo muka yi shi live a gaban malamai da iyaye da sauran jama'a.
Ko za ka iya tuna waƙan kaɗan rera baiti ɗaya ko biyu haka ko dan kaɗan yi rawa?
Eh to waƙan ainihin karin waƙan
Shekaru da nisa.
Gaskiya.
To masu kallo da sauraro, kun ji shekaru da nisa, ya je ya sha fura da nono ya manta.
Baski dai ko?
So ta yaya ka shiga wannan harka? Wani hannu da wani hannu da wani ƙafa ka bi har ka faɗa wannan harka?
Gaskiya ne. Gaskiya lokacin da kafin in shigo wannan harkan fim, tun lokacin ba mu san ya ma za a yi mu shiga ba. Akwai wani abokina wanda ina ganin ni da shi ne muka yi yunƙurin mu ga mun shiga wannan harkan. Tun a lokacin mukan je, mun je har Lerawa, wanda yake a yanzu ba zan iya tuna ma lokacin wanda muka samu a gurin ba, sai yake nuna mana ai yanzu ba sa ɗauka. Muka je da ma ƙarshe har muka je muka haɗu da Yaɗo da Sale Yabanya, Ibrahim Isa Yaɗo kenan, da Sale Yabanya wanda ake cewa Ibran Kaduna.
Ni dai daga nan na fara, wanda muka fara tun a lokacin muka fara irin fina-finai, amma irin na 'yan siyasa da kuma waƙoƙi irin na 'yan siyasa. To, ta nan dai na fara. Bayan nan kuma, bayan na rabu da su, sai na dawo kamfanin Ziya'u Film Enterprises. Daga nan da tafiya ta yi tafiya kuma, yanzu na dawo kamfanin Lamaj Nigeria Limited.
To, kaman wani irin fim da wani irin fim ka fito wanda duniya ta san da kai?
Eh to, gaskiya fim ɗin da zan ce duniya ta san da ni, gaskiya har yanzu ba a yi mun wani tsayayyen fim ba. Ka san aka ce wanda ka ce duniya ta san, maybe irin Kai Ka Ja da sauransu. To, gaskiya babu irin wannan fim ɗin. Amma sai dai na san irin fina-finan da nake ciki dai, ina cikin Nas, ina cikin Taraddadi, ina cikin Abun Bauta, Makarantar Gambiza, da dai sauransu dai makamantan haka.
So ka kai kamar kimanin shekaru nawa kenan a cikin wannan?
Ɗan shekara 10 daidai kenan, tun 2005 na fara.
Shekara 10. So wani riba ka samu a shekara 10 da wannan harka?
Eh to, gaskiya na samu riba sosai, don gaskiya lokacin da na shigo harkan fim na zo ne da intention na in zama actor. To, ka san yanayin yadda abubuwa suke kasancewa, maybe ba lalle ba ne Allah ya baka abin da kake so a daidai lokacin da kake son shi ba. Maybe zai iya jinkirta maka zuwa wani lokaci, ko kuma a wannan abin ma ba zaɓin ka ba wai shine abin da ya fi dacewa da kai ba, sai Allah ya zaɓa maka wani abu. Lokacin da na shigo, na shigo ne a matsayin in zama actor fim. To, kasancewa mawuyaci ne a zuba ma mutum kuɗi a fim, wasu especially ɗa namiji a film industry, a maka fim. Mace ne mai saurin tafiya, amma namiji za ga sai an ɗan ɗauki lokuta da sauransu, ana ɗan jefa ka ɗaya biyu ɗaya biyu. Bayan na shigo, to sai na fara tunanin ya za a yi in gani ma ina yin wani abu da kaina wanda ba lalle sai na jira wani ya mun ba, wanda ni ma zan iya fitar da kaina da makamancin haka. Sai na fara tunanin in yi waƙa, sai na koma fannin waƙa. To gaskiya da na koma fannin waƙa, alhamdulillahi, na yi waƙoƙi da dama wanda ta da sanadiyyansu wanda an san ni sosai fiye da yadda ba a san ni a fim ba.
Kamar wani waƙa da wani waƙa ka?
Yawa. Haka kamar waƙan fim ɗin Sultana ni na yi, waƙan fim ɗin Taraddadi ni na yi, da Gidan Gona ni na yi, da akwai fim ɗin kamfanin Fresh wanda yake na manta sunan fim ɗin dai. Amma shi ma ni na yi fim ɗin, wanda da ni da Haruna Talla Mai Fata da Fatima Cija mu muka hau waƙa. Da dai sauran waƙoƙi da dama da na yi na fina-finai, baya ga kuma irin waƙoƙin siyasa da na biki da sauransu.
So kaman ka taɓa yin album naka na kanka?
Eh, na yi album. Amma album ɗina wanda ya fara shiga kasuwa ɗaya shine album ɗin da na yi na APC Karan Bana, na waƙan, ko da ke waƙan siyasa ne wannan waƙan Buhari. To wannan shine wanda zan ce officially na sake shi a kasuwa, wanda ba bi yayi ta hannun masu tura nan tura nan ba, wanda ni na san na sake shi a kasuwa. Amma dai ana maganan wai a ji waƙoƙinka a gari, ana jin waƙoƙina a gari, duk da dai ba wai ni na sake su ba in yi marketing a kasuwa ba.
To jama'a masu kallon mu, sai mu ce an gai da MD Anas, kuma ba nan ne inda muka wato karkare tattaunawar mu tare da shi ba. Idan Allah ya kai mu wani wato shiri namu, za mu ci gaba da tattaunawar, amma a yau dai a nan ne inda muka tsaya tare da MD Anas.
Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.